ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهنك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 20 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsiri cikin Alƙur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surata Ali Imran, inda muna kan ayata
81.
Ayata 81. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa da muke tare da su a nan, Alhaji Ali Takai, Allah ya yi wa babbar ‘yarsa rasuwa ranar Talata da ta gabata. Sai mu sa ta a addu'a, Allah subhanahu wataala ya yafe mata, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya sa ta huta. Akwai ɗan uwa shi ma Malam Ishaq, shi ma wanda muke tare da shi, shi ma Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa. Dukan su mu yi musu addu'a, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Allah subhanahu wataala ya haskaka makwantansu, ya yalwata kaburburansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, abinda suka bari a bayansu Allah ya kula masa da su. Allah subhanahu wataala ya yafe mana gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala ya cika mana da imani. Sannan abu na biyu, akwai sabon rubutuna da ya fito. Kamar yadda aka sani a shekarun baya akwai Nabiyur Rahma, rubutun sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda na rubuta shi da niyyar a samu abin da za a riga karantawa a masallatai da majalisai, da ya ƙunshi sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da darussan da suke cikin abubuwan da suka faru a rayuwarsa. Muna da littafan sira da yawa, to amma wasu sun yi ƙanƙanta da yawa, wasu kuma sun yi girma da yawa, wasu kuma akwai kwashe-kwashe. To akwai buƙatar a samu wani abu wanda yake matsakaici, kuma wanda za a tato abubuwan da suka inganta tabbatattu, sannan kuma a yi ƙoƙari a fitar da darussan da suke ciki. Wannan ta sa tun a wajen shekara ta 2005 na rubuta siratu abinan Nabiyur Rahma, siratu wa durusul wa'iba, wanda yawanci yan uwa an san da littafin kuma an karantar da shi a masallatai daban-daban da majalisai daban-daban a cikin Najeriya da wajen Najeriya. Sannan bayan sa sai na ga buƙatar a samar da kuma littattafai waɗanda suka shafi sirar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa muna jin sunayen sahabban amma ba mu san tarihinsu ba, ba mu san sirarsu ba, saboda an ɗauki shekaru masu yawa a baya sai da a dinga ba da labaran wasu waliyai da wasu shehinai. To da yawa mutane sai suka ɗauka waɗanda ake jin labaransu ɗin nan sun fi sahabbai. Shi yasa da aka zo aka shigo da shi'a, da yawa mutane jikinsu bai abin nan, hankalinsu bai tashi ba, saboda ba su san darajar sahabbai ba kamar da suka san darajar shehunai. Da aka zo aka fara yaƙi da bid'o'i da wasu abubuwa na shirkiyat, ai kaga a wancan lokacin an samu wato turjiya da yawa mai ƙarfi, saboda sun san waliyan nasu, an ga ba su tarihan su, wasu abubuwa gaskiya, wasu abubuwa ba gaskiya ba. To amma sahabbai ba a cika ambatan su ba, sai in dai ka ji sunayen su kawai a cikin hadisai, sai an Abi Huraira, an Ibn Umar, an Abdullah ibn Abbas, an Jabir ibn Abdullah, haka dai zaka yi ta ji. To manyan ba a san su waye ba, sunan su kawai aka riƙe, sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sannan sauran al'asharatul mubashirin bil janna, galibi ba a san irin gudunmuwar da suka ba wa musulunci ba. Shi yasa da sahabbai da Da addinin Shi'a ya zo suka fara zagin waɗannan bayan Allah, sai mutane suka riƙa ganin kamar ba wani abu ne babba. Har ta kai ma za ka ji wasu suna ce ai ɗan saɓanin namu kaɗan ne, ɗan kaɗan ne. Da fa babansa yake zagi ba zai ce saɓaninsu kaɗan ba ne. Wallahi rigima za a yi ta ƙarshe. Amma da yake ba babansa yake zagi ba, ba kakansa ba, ba innarsa ba, sai ce ɗan saɓanin namu fa ɗan kaɗan ne. Ne haƙuri su ci gaba da zagin sahabbai, mu zauna lafiya da su, mu haɗa komai na addini a riƙa yi tare. To amma idan mutane suka san suwaye sahabban nan da irin zaɓin da Allah ya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai yi wa shehinanka wato kyakkyawan zaɓi ba, amma yi wa manzansa zaɓin tumin dare ba zai yi ba. Yadda ya zaɓe shi haka ya zaɓa masa matansa, haka ya zaɓa masa sahabbansa, aminansa. Komai na annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓe ne, babu wani abu bara gurbi a ciki. Allah ya masa gata ta ko'ina. Mu a gurinmu yana daga cikin girmama annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin wato ɗaukakarsa shine ka fahimci irin matsayin da Allah ya bashi, da irin yadda ya samu sahabbai, da yadda ya samu masu taimaka masa, kuma ya alfahari da su, wasu ka riƙe amanarsa, suka tsaya akan gaskiya. A dalilin gwagwarmayar su ne musuluncin har yanzu yake nan ake ta fafatawa da shi, an kasa kai shi ƙasa. To akwai buƙatar mutane a duka karantar da su sirar sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman al-asharatul mubashirin bil janna. Wanda yasa ni ga ya kamata mu samar da littattafai waɗanda su dace da karantarwa, wanda ba su yi kankanta da yawa ba, ba su zama kuma sun yi faɗi da yawa ba, ba su kuma zama irin wanda za su tara tarkace da abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. To da abin da aka ce labari ake bayarwa, to akwai labarin da ya inganta, akwai wanda bai inganta ba. Mu a musulunci muna da ma'auni, muna da rariya. Dole mu yi amfani da ilimin hadisi da irin ƙa'idoji da malaman hadisi suka gindaya don raire wato ingantattun labarai waɗanda hankali zai kama, wanda suke daidai da fitra, suke daidai da hankali. To wannan yasa na rubuta Tamamut Tawfiq fi Sirati Siddiq, wanda a ciki shi ma labarin Sayyidina Abubakar ne, tun daga haihuwarsa da zamansa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da hijirarsa, da gudunmuwar da ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da zaɓensa da aka yi khalifa har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa. To shi ma ya shiga hannun mutane da yawa, kuma ƴan uwa ɗaliban ilimi sun karantar da shi a masallatai daban-daban. A bugunsa na farko ya ƙare, tun daga lokacin da aka buga bugun farko ba a sake buga shi ba, sai wannan karan da ake ta tambaya akan, saboda wasu sun sa shi a majalisansu amma babu shi a ƙasa. To duk da yadda aka samu barazanar dala ɗin nan, tunda ba a nan muke buga ta ba, muna kaiwa Egypt ne, saboda can suke yin bugu mai kyau wanda zai daɗin riƙewa, zai daɗin karantawa. Saboda haka aka fafata dai, aka kuma maidawa Egypt ɗin suka sake buga mana bugu na biyu, wanda shine wannan. Mun samu wanda ya iya bugu sosai. Za ku gan shi gashi. Bari in nuna musu da kaina. Kun ga shi bugu gashi dara-dara. Ina jin kowa zai iya gani ya abin nan. To wannan bugu ne na biyu gaskiya, tunda aka yi na farko ba a sake yin na farko kusan abin nan 2015 ne ina jin aka yi na farko. 2015, shekara 5 kenan. Shekara 5 ko nawa?
Haba.
Tara ne ko? Shekara 9.
Tara.
Ka an daɗe. To ɗan uwansa shine Umarul Faruq. To bayan ɗan uwa sun gama karance wannan, aka yi ta maganar ayi na biyu, ayi na biyu. To abubuwa sun yawa a ƙasar nan, in ka haɗa da malinta da waye, abubuwa sai a hankali. To amma duk da haka dai na samu na rubuta Sayyidina Umar. Kun san Sayyidina Umar ya daɗe yana shugabanci. Sayyidina Abubakar shekara 2 yayi. Saboda haka sirarsa za ka ganta ba ta da yawa a abin nan a rubuce. Amma Sayyidina Umar sai dai shekara 10 yana A lokacinsa kuma abubuwa da yawa suka faru, musamman abubuwan da suka shafi shigar da musulunci ƙasashe daban-daban na duniya. A lokacinsa ne aka karya daular Farisa da Ruma a zamanin Sayyidina Umar. Saboda haka wannan shekaru 10 aka ce za a bi su daki-daki da abubuwan da Sayyidina Umar ya bari na shugabanci na adalci da misalai daban-daban, to za a dole zai ɗanyi faɗi sosai. To na yi ƙoƙari dai wajen tace ruwayoyin da labarurrukan duk da ake kawowa. Na rubuta wannan shi ma wanda zai daɗin sawa a majalisai, ga rubutu dara-dara har da wasali. Saboda haka an buga shi shafinsa wajen 670 da wani abu. So yanzu ya fito yana nan a wajen masu sai da littafai. A fatanmu waɗanda suke da hali su saya su raba wa ɗaliban ilimi. Kun san halin da ake ciki, ɗaliban ilimi daman canya suke, to bare kuma wannan harkar dalar ta zo ta ƙara yamutsa abubuwa. Akwai wani littafi Alfalakatu wal Maflukun, yana magana akan talaucin da yake cikin ɗabakar malamai da ɗaliban ilimi, cewa galibi waɗanda suke riƙe da harkar ilimi da karantarwa talauci ya fi yawa a cikinsu. Littafi ne ya yi ta tattara sunayen su Tirmizi, su waye su waye, ɗaya da ta ba labarin talaucin da suka rayu a ciki. To duk da dai wani ya gani gwiwarsa za ta mutu ya ce to kada shi ba ya bi wannan hanyar ya talauci. To ba haka ba ne. A cikin malamai akwai waɗanda Allah ya ba su wadata sosai. To amma dai kamar yadda Ibnu Khaldun yake faɗa a cikin muqaddimarsa, yake cewa su malamai matsalar su hajar su, abin da suke kaiwa kasuwa ba kowa yake so ba, masu son hajar su ɗan kaɗan ne. Saboda haka sarakuna da manyan masu iko ba su cika son hajar malamai ba. Zai malamin zai tsaya akan abin da yake tallatawa, to za a yi ta korarsa ne, ba zai karɓu ba sai a wajen 'yan kaɗan. To kuma duk wanda zai je kasuwa hajarsa ba ta da masu saya da yawa, to kaga ai ba lalle tara ba. To wannan shine tafsirin da shi Ibn Khaldun yayi wa abin. To ala ayi halin dai ni abin da nake kira ga waɗanda Allah ya hore musu abin hannunsu, wannan sadaka ce jariya. Ka bar wani abu na asar na ilimi da za ka yi sanadiyar mutane su amfana da wannan ilimin. Saboda ka littafi yana ɗaya daga ciki, da wanda zai rubuta, da wanda zai ɗau nauyin a buga, da wanda zai saya ya raba wa ɗaliban ilimi waɗanda ba su da halin saya ko suna da halin saya sai ka sha wahala, ya samu ya rarraba musu. Wannan sadaka ce jariya. Duk ɗalibin da ya karantar da wannan ko ya karanta ya amfani da shi, ya amfanar da wani, to kana da kamashi. To ka duba ɗalibanmu da suke ƙoƙari wajen karantarwa da malamanmu wajen karantarwa, ce ya zauna ya karantar da abin da kai ne kai sanadiyar mallaka masa wannan. Babu shakka ba ƙaramin lada za ka samu ba. Duk sanda ya fitar da wani abu daga cikin littafin nan da kai sanadiyar zuwan sa hannunsa, ya karanta wa mutane ko mutane suka amfana suka yi aiki da shi, to kai ma fa za ka ji alat a cikin mizaninka, kuma alat mai nauyi sosai, ba ƙarami ba. To abu ne kuma zai ta tafiya a haka. Duk wanda ya amfana shi ma ya amfanar, to kana da nan ma kana da kamashi. Akwai abin da suke cewa networking marketing. Ka kawo wani, in ka kawo kai shi ma za a riƙa baka abin da ya sa kai ma shi ma ya kawo wani, an kai an san shi dai akwai damfara a ciki. To amma na Allah babu wannan, da gaske ne. Saboda haka duk wanda ya amfana da a sanadiyar ka, to kana da lada. Sannan shi ma in ya amfanar da wani, wancan ya amfana, to ladan sai ya ƙara zawowa wajen ka. Wannan shine hikimar sadaka jariya da aikin alkhairi mai ɗorewa, wanda ba zai tsaya, ba zai nan ba zai taƙaita ba. Saboda haka ina kira ga waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su wato ruhi da ƙoƙarin taimakawa al'umma, musamman ta fuskar ilimi. Ilimi shine rayuwar al'umma. Taimakawa ɗaliban ilimi da abin da zai ƙara ba su ƙarfin gwiwa wajen yaɗa ilimi a cikin al'umma, domin da wannan ne Allah subhanahu wataala yake tsare al'umma daga dukkan wani abin ƙi, da wannan ne al'umma take samun ci gaba. Allah ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina, tuna lokacin da Allah ya alkawari da annabawa, lama ataitukum min kitabin wa hikma, duk abin da zan baku na littafi da hikima, thumma ja'akum rasulun, sannan sai wani manzo ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, mai gaskata abin da ke tare da ku, la tu'minunna bihi, lalle za ku yi imani da shi, wala tansurunna, kuma lalle tabbas za ku taimaka masa. Qala a aqrartum wa aqadtum ala dhalikum isri, ya ce kun yarda da wannan, kun ɗauki alkawari na akan haka? Qalu, sai suka ce aqrarna, mun yarda. Qala fashhadu, sai ce to ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni ina tare da ku cikin masu shaida. Wannan ayar mun fara tafsirin ta satin da ya gabata, inda muka tsaya fadar Allah subhanahu wata'ala la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Allah ya alkawari da annabawa cewa duk irin abin da zai ba su na littafi ko na wata hikima wanda zai ɗaukaka su da ita su zama annabawa, to duk randa wani manzo ya bayyana a zamaninsu wanda yake ɗauke da littafin da yake gaskata littafinsu, la tu'minunna bihi, Allah ce tabbas musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi, lalle za ku yi imani da shi. Allah ya ɗauki alkawari da su, ya yi alkawari da su, ya yarjejeniya da ƙarfi da su cewa lalle za ku yi imani da wannan manzon, wala tansurunna, kuma lalle tabbas za ku taimaka masa. To za ku imani da shi, sannan za ku taimaka masa akan abokan gabansa, sannan za ku taimaka masa wajen yaɗa saƙon da yake ɗauke da shi. Kada ku zaci cewa abin da Allah ya baku ko abin da aka baku na littafi da hikima wannan zai hana ku bi shi, ko ku ji cewa wannan zai sa ku ji kuna da abin da ba sai kun buƙaci nasa ba. A'a, littafin da aka baku da hikimar da aka baku ba za ta hana ku ku bi shi ba, ba kuma za ta ishe ku ba ku ji kun wadatu ga barin nasa. To wannan shine alkawarin da Allah subhanahu wataala yayi da kowane annabi da ya aiko, tun daga kan annabi Adam alayhi salam har zuwa kan annabi Isa alayhi salam, cewa duk wani annabin da zai zo daga baya za a imani da shi, ko kuma a'a annabi sallallahu alaihi wasallama da a ce Allah zai aiko shi a daidai zamanin wannan annabin da Allah ya bawa littafi da hikima, to wannan littafin nasa da hikimar tasa ba za ta hana shi bin annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Dole ya ajiye dukkan wani abin da yake ji na da shi na shugabanci ya dawo ƙarƙashin manzo sallallahu alaihi wasallama, ya dawo ƙarƙashin ma'aiki, ya zanto mai biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da Al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullahi yake faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa, Allah ya masa salati da sallama har abada zuwa ranar alkiyama. Yace shine al-imamul a'zam, shugaba mafi girma, allazi law wujida fi ayyi asrin wujid, da za a same shi a kowane zamani ne za a same shi, lakana huwa alwajib at-ta'ati al-muqaddama, da ya zanto shine wanda ya wajaba ayi wa da'a, kuma shine wanda ya wajaba a sa shi ya zama jagora alal anbiya'i kullihim, akan dukkanin annabawa.
Yace a dalilin haka ne ma ya zamo shine yayi musulmanci a daren Isra'i yayin da ya haɗu da su a Baitul Maqdis. Kullum sai na tuku bani. Lokacin da ya haɗu da su a Baitul Maqdis, Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi, Allah subhanahu wata'ala ya tara masa ruhin annabawa, arwahul anbiya, tun daga kan Annabi Adam alayhi salam da annabawan da suka biyo baya. To shi ya ja su sallah, wanda yake nuna cewa shine jagora, shine shugaba, shine a gaba, kowa yana biye da shi. Malam ya ce wa huwa shafi'u yawmal mahshar ko yawmal hashri, ranar da Allah zai tattara halittu gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai zamo mai shafa'a, shine zai zamo mai ceto, shine zai je ya samu Ubangiji subhanahu wata'ala ya ceci wato dandazon halitta na wannan a wannan lokaci, da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo ya yi musu hukunci don kowa ya san makomarsa. Sannan wannan shine al-maqamul mahmud, wani matsayi da Allah ya bashi da kowa zai yaba masa, allazi la yaliqu illa lahu, wanda matsayi ne da ba wanda ya cancanci a bashi wannan matsayi sai shi kadai. Wallazi la yahidu anhu ulul azmi, wallazi yahidu anhu ulul azmi, matsayin da sauran annabawa manya, manzanni manya suke jan jiki, suke cewa ba nasu ba ne. A lokacin Annabi shi kadai ne zai ce ana laha.
Sallallahu.
Wannan kalmar shi kadai ke da ita a ranar gobe kiyama, ya ce ana laha, ana laha, ni ke da wannan shugabanci. Za a yi ta zuwa gurin annabawa ɗaya bayan ɗaya har wato a zo kansa sallallahu alaihi wasallama, ya zamo shi kaɗai ne Allah yake banta da wannan. Wannan ita ce maganar Ibn Kathir. Saboda haka da wannan aka sani cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa. Dukkanin annabawa da a ce za su riki manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da manzo zai bayyana a zamanin su, to da wajibi ne su yi masa biyayya, wajibi ne su tsaya su taimaka masa, su zama sahabbansa, shi kuma shine shugabansu, shine jagoransu. Wannan aya tana ɗaya daga cikin manya-manyan ayoyi, manya-manyan dalilai waɗanda suke nuna girman kadarin manzo sallallahu alaihi wasallama da darajarsa. Shine afdalul anbiya'i, shine sayyiduhum sallallahu alaihi wasallama, shine mafificin annabawa, shine kuma shugabansu. To da wannan ayar wasu daga cikin malamai kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasu malamai da suka gabace shi, daga wannan aya suka riki wani raddi da suke yi wa masu ganin cewa Al-Khadir alaihi salam yana nan da ransa har yanzu. Wasu akwai wannan da'awar take cewa har yanzu Khadiru yana nan kuma waliyai suna haɗuwa da shi, suna tattaunawa da shi, kuma yana ba su wani fatahi ko wani laƙani. To akwai masu wannan ƙaryar. To wannan yana daga cikin wato dalilai da malamai suka yi hujja da shi akan cewa law kana al-Khadir hayyan, da al-Khadir yana nan da ransa, lawajaba alaihi an ya'tiya ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa yu'mina bihi wa yujahida ma'ahu. Da wajibi ne akan al-Khadir ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka ko a Madina, ya bayyana imaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tsaya taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a fita da shi duk wani jihadi da manzo Allah ya fita. Saboda mai saboda Allah ya ce la tu'minunna bihi wa la tansurunna, lalle ku yi imani da shi kuma lalle ku taimaka masa. To babu abin da zai hana Khadir inda a ɓoye yake to ya bayyana kansa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo majalisar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bayyana imaninsa, ya bayyana kansa gaban sahabbai, ya bayyana imaninsa, kuma a riƙa fita jihadi tare da shi. لأن الله أخذ الميثاق على الأنبياء وأتباعهم بذلك، saboda Allah ya alkawari da annabawa da mabiyansu, duka ya alkawari da su. Saboda haka in muka ce annabi ne kamar mu yadda muka dage cewa annabi ne, ya shiga cikin annabiyina. In kuma ba annabi ba ne, ya shiga cikin mabiyin annabawa. Saboda haka ba ta inda zai fita daga cikin wannan alkawari da aka yi da shi. Haka Ibnu Kathir a cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, Ibnu Taymiyyah yayi wannan magana a cikin littafinsa Ar-Radd 'ala al-Mantiqiyyin, shafi na 185. Ibnu Kathir a cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, mujalladi na biyu, shafi 200 66 yake cewa fal khadiru, shi al khadiru in ya kasance annabi ne ko waliyi ne, to fa lalle ya shiga ƙarƙashin wannan alkawari. Da yana nan da ransa a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, to babu darajar da zai samu da ta kai ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da shi, ya yi imani da abin da Allah ya saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallama, ya taimaka masa kada ya bari wani ɗaya daga cikin maƙiyansa ya samu kaiwa gare shi. Li'annahu in kana waliyan, saboda in kuka ce waliyi ne kuma kuka kafe akan cewa waliyi ne, akwai wanda mun yi wannan karatun a cikin suratul Kafi, akwai wanda suka kafe cewa waliyi ne da ba dan komai saboda a ƙarshe su ce waliyi ya fi annabi, saboda ga annabi ya zo gurin waliyi neman ilimi. Mu kuma da sauran malamai manya magabata suka ce a asab alqur'ani da ya ba da labarin Khadir, a cikin labarin da ya bayar akwai abin da yake tabbatar da cewa annabin Allah ne ba waliyi ba ne. Duk abubuwan da yayi ya samu izini ne, ya samu karɓar wahayi ne daga Allah, cewa ma fa'altuhu an amri, ce allamnahu min ladunna ilma. Duk wanda Allah ya ce allamnahu min ladunna ilma shine wahayi, abin da Allah ya ba su ilimi daga gare shi. To saboda haka annabin Allah, annabi Khadir annabi ne. To akwai masu cewa waliyi ne. To shine a nan Ibn Kathir yake cewa to in ka ce waliyi ne, fa siddiqu afdalu minhu, Abubakar Siddiq ya fi shi. Walittakar Abubakar Siddiq ta fi walittakar Khadir in shi waliyi ne. Wa in kana nabiyyan, in kuma ka ce annabi ne, fa Musa afdalu minhu, to ai Musa ya fi shi. Dan ba wanda ya ce Khadir yana cikin ulul azmi minar rusul, amma annabi Musa yana ciki. To saboda ka in waliyi ne, to ga shugaban waliyan duniya sayyidina Abubakar a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, da shi ake komai, kai me yasa zaka ɓoye? In kuma ka ce annabi ne, to gashi an ce da annabi Musa yana da rai ba abin da zai fitar da shi sai biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga in annabi ne bai fa annabi Musa ba. To shine malam ya ce wa qad dallat alai hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya mai girma ta nuna cewa annal anbiya kullahum, dukkanin annabawa da za a farlanta suna nan da ransu, mukallafuna fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallama, suna nan da ransu kuma takalifi yana nan a kansu na su bauta wa Allah, su yi biyayya ga Allah a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, da kanu kulluhum atba'an lahu, da dukkanin su sai sun zama mabiya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tahta awamirihi, sai sun zama a ƙarƙashin umarninsa, shi yake sa su, shi yake hana su, wa fi umumi shar'ihi, da sai sun yi tsaya a ƙarƙashin shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda salawatullahi wa salamuhu alaihi yayin da ya haɗu da su a lailatul isra'i, daren isra'i, rufi'a fawqahum kullihim, an ɗaga shi a saman su, an ba shi fifiko a kansu. Wala ma habatu ma'ahu ila baitul maqdis, domin annabi sallallahu alaihi wasallam sai da je sidratul muntaha, duk annabawa suna ƙasa. Na ƙarshe abin da as-sama'u sabi'a shine annabi Ibrahim alaihi salam. To annabi sai da ya wuce nan ya je sidratul muntaha, magariyar tikewa. Saboda haka duk annabawan nan da girman su da darajar su da falalar su suna ƙasa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ya sauko zuwa ga baitul maqdis lokacin sallah yayi, Jibrilu ya umarce shi da umarnin Allah cewa ya ja waɗannan ruhin waɗannan annabawa sallah. Yayi sallah da su fi mahalli wilayatihim wa dari iqamatihim, a inda nan shugabancin su yake kuma nan ne wajen zaman su. A ka'ida in ka je gurin mutum a gidansa ko inda shugabancin sa yake, to shi zai zaka sallah, sai dai in shi ya janye ya ce shige. Amma ba za ka je gidan mutum ziyara ba lokacin sallah yi kawai kai baƙi baƙi ka shige gaba, sai ka jira in ya ce mala ai mana sallah ko wani ai mana sallah sai ka wuce. A lokacin ya baka izini, dan a lokacin tata wilayati kana ƙarƙashin shugabancin sa ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je gidajensu a inda suke nan ne mazaunin su, shi ya ja su sallah. Me yake nunawa shine al-imamu al-a'zam, domin shugaba al-a'zam na gaba ɗaya, na kwata-kwata, na ƙololuwa. Shi shugaba al-imamu al-a'zam in ya zo gidanka yana nan a matsayinsa. Wanda yake shugabanka na ƙarshe in ya zo gidanka to ba za ka ce nan ta kai kana ƙara ƙara, a'a, yana nan a shugabanka har yau.
Allahu
Da muƙaddara mai girma sarkin musulmi ya kawo maka ziyara, dole dole ka haƙura Ya ce wuce, amma ba kai ka wuce ba, sai ya ce maka wuce. To sai ya ce fadalla ala annahu al-imam al-a'zam, dan shine shugaba na ƙarshe, war rasulul khatam, kuma shine cikamakin manzanni, shine al-mubajjal al-muqaddam, shine abin girmamawa kuma shine jagaba, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Idan muka san haka, to kaga ashe sananne ne a gurin kowane mumini. Idan muka fahimci haka, kowane mumini zai fahimci cewa to ashe da Khadir yana nan da ransa, to da ya kasance cikin jimillar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke koyi da shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallama. Ba shi da mafita sai wannan. Malam ya ce ka duba ka ga Annabi Isa alaihi salam yayin da zai sauka a ƙarshen zamani, da shari'ar manzon Allah zai yi hukunci. Bai isa ya fita daga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma shari'ar Injila ba ko At-Taura. Bai isa ya karkace wani abu na shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi yana ɗaya daga cikin ulul azmi guda biyar na manzanni, kuma shine khatamu anbiya'i bani Isra'il, shine cikamakin annabawan bani Isra'il. Bayan sa babu wani annabi da aka aiko sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce abu ne sananne, babu wani labari da aka kawo mana da isnadi sahihi ko isnadi hasan wanda zuciya za ta nutsu da shi na cewa Khadir akwai ga gurin da suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da rana ɗaya. Ba wanda ya taɓa ya sira Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wata tafiya da Annabi yayi, ya je wani guri kaza, sai suka haɗu da Khadir, sai suka yi kaza da kaza. Sun kai dole sai ya amma ba asira da zuciya ba, babu. Kuma ba a taɓa jin cewa an je wani yaƙi ba a ce da Khadir, babu wannan a cikin sira da zuciya, sai da aka ga ranar Badar ita ce yawan a ranar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, yana cewa Allah yana neman taimako akan abokan gabansa, Allah ya bashi nasara, yake cewa Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba la tu'budu ba'da. Ya Allah, in wannan tawaga ta sahabbansa da suke tare da shi, Allah, in wannan tawaga suka gama halaka, suka zanto babu, to ba za a samu mutum ya bauta da wani da wannan tawaga da ake yake magana a kan su ne shugabannin musulmi a lokacin, su ne sadatar musulmi, su ne shugabannin musulmi a lokacin. Sannan a lokacin tare yake da sadatul mala'ika, shugabannin mala'ika, domin hatta Jibrilu yana nan ƙarƙashin tutar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda a nan Ibn Kathir ya ce Hassan ibn Sabit yake faɗa wa kasidar, ba kasidar ba ta Hassan ba ce, kasida ce ta Ka'ab ibn Malik, yana yi wa Hamza ibn Abdul Muttalib misali. A cikin yake cewa wa bi fi'l Badr idh yaruddu wujuhahum Jibril tahta liwa'ina wa Muhammad. Ana cewa ba a taɓa samun wani baiti da Laraba za su kai alfahari da shi kamar wa bi fi'l Badr idh yaruddu wujuhahum Jibril tahta liwa'ina wa Muhammad. A daidai rijiyar Badar, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fatattaka su, ya ce to Jibrilu ma yana ƙarƙashin tutar mu.
Gaya wa mutum wani abu da za a gaya wa mutum sannan a ɗauki mataki gaba ɗaya take ginuwa akan ilimi. Wanda ilimi bai zo masa ba, to ba a yi masa hukunci. Wanda duk ilimi bai zo masa ba, to hukunci hawa kansa. Shi yasa idan mutum ya yi kuskure a cikin wani aikinsa na ibada da rashin sani, ba da ganganci ba, sai daga baya cewa ba haka ake yi ba ko ba haka ake so a yi ba, to ba a cewa sai ya rama na baya, saboda a lokacin ilimi bai zo masa ba. Shi yasa Allah anan Ubangiji subhanahu wataala bai musu hukunci da fasikanci ba sai bayan wannan sako da ya gaya musu, wannan alkawari da ya yi da su. Shi yasa ce ba'da zalika, bayan wannan. Shine al-allamatu as-sa'di alaihi rahmatullah a tafsirinsa yake cewa to bisa ga wannan dukkan wanda ya da'awar cewa shi yana ɗaya daga cikin mabiya annabawa, kamar Yahudawa da suke cewa su mabiya Annabi Musa ne, ko Nasara masu cewa su mabiya Annabi Isa ne, suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sun juya ma wannan alkawari baya, sun juya ma alkawari baya. Don haka sun cancanci wannan sifa ta fasikanci wacce za ta ja musu dawwama a cikin wuta in dai ba su yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani wanda Allah zai karɓi wani abu nashi ba tare da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane ne shi, duk irin kirkinsa, duk irin hidimar da zai yi a rayuwarsa, in dai babu imani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, anan Allah zai gama biyansa. Saboda haka in yayi hidima ta samarwa da mutane wutar lantarki, ko ya samar musu da waya, ko ya samar musu da waye da waye da waye, ƙarshen ladan da zai samu shine anan Ubangiji subhanahu wataala ya bashi lafiya, ya bashi abinci mai kyau, ya bashi suna, an gama biyansa, an gama biyansa, sabanin mumini. Saboda haka babu wanda zai je wa Allah subhanahu wataala cewa yayi wani abu na a zo a gani, yayi wani aiki mai nagarta ko bai da lada. Saboda haka kuskure ne ba ƙarami ba da rashin sanin kimar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya ce in dai wani kafiri ya hidimta wa ɗan adam, ya hidimta wa humanity, ya yi ƙirƙire-ƙirƙire da ake amfanuwa da su, ya ƙirƙiro fanka, ya ƙirƙiro speaker, ya ƙirƙiro waye, ya ƙirƙiro waye, ai wannan a ce ba zai shiga aljanna ba, ta ya za a yi a ce ba zai shiga aljanna ba? Ai wannan ma aiki ne na ƙwarai. Allah ce innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula, sai ce dan aljanna. Suna nan waɗanda sun yi rubuce-rubuce ma akan haka, akan haka. Ta ya za a yi ka shiga masallaci kaga abubuwan da suke cikin masallaci duk wani ne can arne ya kirkiro su. A shiga wannan masallaci a bauta wa Allah, a samu lada, a shiga aljanna, shi ko wannan kirkire-kirkiren zama ya shiga wuta. Suka ce su ba su yarda da wannan ba, amma sun manta da maganar imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi bai imani da Annabi ba, a gurinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam babban makaryaci ne, a gurinsa Alqur'ani tatsuniya ce. To wannan shi a gurinsa tunda dai yayi fanka, yayi kyamara, yayi waye, to kawai an yafe masa wancan abun. Ƙaryata Annabi da yayi, zagin Annabi da yayi, akwai darajar Annabi a nan. To zaka samu wani lokaci har wani yana jingina kansa ga sunna, amma sai ka samu irin wannan fahimta tare da shi. A nan annabawa ne Allah yake alkawari da su. Annabawa, akwai wanda ya kai annabawa kyawawan ayyuka, akwai wanda ya kai annabi daraja, ba fanka ba ko bai kai a duniya. Amma Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Bayan alkawarin da nayi da ku kan cewa in ya bayyana sai kun yi imani da shi, kun tsaya kun taimaka masa. Allah ce wanda duk ya juya baya daga cikin ku fasiki ne. Sai wani kuma ya zo ya duba wani katafaren arne saboda kawai yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ana mura ana kaza kaza. Allah ne ya sakhara mana abin da yake sama da ƙasa, duk na taskhirin Ubangiji ne. Saboda haka shi ma Allah ne ya sakhara mana shi. Yayi YouTube, yayi waye, yayi waye, duk muke da'awa a ciki. Ko ya ki ko ya so. Ai ba su suke ba. Eh? Wannan karatun ai ba su suke ba.
Saboda haka babu maganar da'awar wani ya shiga aljanna amma ba tare da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu ba. Saboda haka kuma babu wata hanya da mutum zai samu isa ga Allah subhanahu wataala sai ta hanyar bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata hanyar da zaka bi a toshe take, ba za ta kai ka ga Allah ba. Duk wata hanya da zaka bi ba ta hanyar ma'aiki ba, to ba za ka je ga Allah ba. Ba za ka je ga Allah ba, a toshe take. Zaka baya zaka koma. Allah ya ce da Isa da Annabi Musa sun zo sun riske shi, ba abin da zai fitar da shi sai su zama a gabansa suna karatu, suna koyon ilimi, suna kuma bin abin da ya zo da shi, Annabi Musa da Annabi Isa. Sannan kuma wani ya zo ce akwai wata hanyar da zaka bi ba tare da yi wa Annabi biyayya ba kuma ka samu aljanna. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa mujalladi na 27 yake cewa duk wanda zai yi zaton cewa shiriyar wani, wato hanyar wani ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ta fi hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko maganar wani ba ta manzon Allah ba ta fi ta manzon Allah, ko daidai take da ta manzon Allah, ko cewa akwai wasu waliyai wanda ba dole ne sai sun bi shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kamar yadda suke cewa Al-Khadir bai bi shari'ar Annabi Musa ba. Malai ce to duk wanda ya faɗi haka, Ibn Taymiyyah ce fa hadha kafirun yajibu qatluhu ba'da istitabati. To wannan kafiri ne, a neme shi ya tuba, a kai shi gaban alƙalin musulunci a gurfanar da shi ya tuba. In bai tuba ba ya ce to a yi masa hukuncin kisa. Ya ce mai saboda li'anna Musa alayhi salam, shi Annabi Musa a bisa ma hujjar da kuke bayarwa cewa Khadir bai bi shari'arsa ba, don haka ba dole ne waliyi ya bi shari'ar annabi ba, tunda ka san suna cewa shi Khadir waliyi ne, bai bi shari'ar Annabi Musa ba. Shi yasa Annabi Musa ya yi ta masa inkari, ya yi ta masa inkari ne a doren shari'arsa shi yadda suka ce, amma ba a shari'ar Annabi Khadir ba, shari'ar Khadir ba wanda su shi waliyi ne a gunsu. Suka ce to tunda haka ne duk wani waliyi ba a wannan al'umma ba dole sai ya bi annabi ba. Sun manta cewa in ka ce ma Khadir waliyi ne, Annabi Musa kuma annabin Allah ne, waliyi na wancan zamanin bai bi Annabi Musa ba, lam takun da'watu amma. Da'awar Annabi Musa alaihi salam ba amma bace, bata gama kowa da kowa ba, da annabi ne da aka aiko cikin Banu Isra'ila. Saboda haka ba wajibi ba ne Khadir alaihi salam ya bi shi. Shi yasa za mu ga a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Khadir yana gaya wa Annabi Musa ya ce inni ala ilmin min Allah allamanihi Allah la ta'lamu wa anta ala ilmin min Allah allamakahu Allah la a'lamu. Ni inji Khadir ya ce ina kan wani ilimin da Allah ya sanar da ni da kai baka sani ba, kai ma kana da naka ilimin da Allah ya sanar da kai ni ban sani ba. Wannan yana daga cikin dalilan malaman da suka ce duka annabawa ne. Kaga ya ce yana da ilimin da Allah ya sanar da shi, Annabi Musa bai sani ba. Annabi Musa yana da ilimin da Allah ya sanar da shi, shi bai sani ba. Ya daidaita kansa da Annabi Musa a wajen ilimi, wato wajen samu daga Allah subhanahu wataala, ilimi daga Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam fa manzo ne ila jami'is thaqalain, mutum da aljan duka, da balarabe da ba'ajami, da na kusa da na nesa, da sarakuna da talakawa, da masu zuhudu da marasa zuhudu, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne zuwa gare su. Ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ce ba mu aiko ka ba sai ga kafatan mutane, duka mutane, kana mai bishara, kana mai gargaɗi. Allah ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kace ya ku mutane, ne manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya, Allah da yake da mulkin sammai da ƙasa. Yadda mulkin Allah ya game sama da ƙasa, haka nan manzanci na ya game ko ina da ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Ana aiko annabi zuwa ga mutanensa su kadai, amma ni an aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Shine khatamur rusul, babu wani manzo da ake jira bayansa, babu wani littafi da ake dako ya sauka bayan Alqur'ani. Shine akhirul anbiya'i, ƙarshen annabawa. Littafinsa kuma shine littafin da aka saukar da shi Da yake gaskata dukkan wani littattafai, sannan ya danne dukkan wani littafin da ya gabace shi. Saboda haka wanda ya kudurce cewa akwai wani daga cikin wannan al'umma ko ma daga cikin halittu duka, malamai da masu bautar Allah da sarakuna, wani wanda yake da hurumin fita daga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko fita daga biyar Annabi da da'arsa da kin riko da abin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi min alkitabi wal hikma, Ibn Taymiyyah ce fa huwa kafirun, to da kafiri ne, magana ɗaya, babu kokonto. To haka malamai suka yi tanana ta wannan maganar. Akwai maganar Abu al-Abbas al-Qurtubi, idan aka je littafin sa al-Mufhim bi sharhi talkhis sahih Muslim, mujalladi na 6, shafi 216, yayi doguwar magana inda ya kirawo masu wannan da'awa da cewa zanadiqatul batiniya ne, wanda suke bin hanyar da za su rushe shari'a. Saboda ka su riƙa ganin cewa su kai tsaye daga Allah suke karɓa, ba sa buƙatar koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yayi doguwar magana wanda babu lokaci da za mu karanta maganarsa, amma a ƙarshe Allah ce afa ghayra dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Yanzu wani addinin Allah suke nema, alhalin gare shi shi Allah abinda yake sammai da wanda suke ƙasa suka miƙa wuya gare shi ɗau'an wa karhan, suna so ko ba sa so, wa ilaihi yurja'una, kuma zuwa ga Allah suke ko ake komar da su. Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa bin shikenan haƙuri, bin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka dawo bayan hutu sai ka karanta ta. Saboda bin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kawai addini. Duk wani abin da zaka bi ba na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka bi wani addinin banza, ba addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yazo da shi shine abin da dukkan halittun da suke sammai da ƙasa suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala da shi, kamar annaba da mala'iku da muminai gaba ɗaya. Wa karhan, da waɗanda ba sa so ma suka miƙa wuya, kamar kafirai wanda suke ƙarƙashin ƙaharun lahi wa sultani, suna ƙarƙashin wato rinjayar Ubangiji subhanahu wataala, suna miƙa wuya ga hukuncin Allah da ƙaddararsa. Babu mai iya fita daga wannan, babu mai iya bijirewa mulkin Allah subhanahu wataala. Wa ilaihi yurja'una, kuma zuwa ga Allah ne ake mayar da su bayan mutuwarsu. Sun ƙi ko sun so, za su mutu, za su koma ga Allah, kuma Allah zai musu sakayya. Wanda ya kyautata, Allah ya masa kyakkyawan sakamako, wanda ya munana, shi ma Allah ya masa mummunan sakamako. Hukuncin Allah yana yawo ne tsakankanin falala da kuma adalci. Ya kyautata ma wanda ya kyautata fiye da ya kyautata wasa, sannan ya kama wanda ya laifi da adalcinsa ya hukunta shi. Allah ya sa mu dace. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan zango, sai ko bayan Ramadan insha Allah. Allah subhanahu wataala ya nuna mana Ramadan lafiya, Allah ya ba mu ikon azumtarsa. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da duk wata falala da take cikin sa, duk wasu albarkatai da suke cikin wannan wata Allah ya haɗa mu da su, duk wasu abubuwa da za su sa mu zamanto masu gazawa, masu kasala a cikin wannan wata, Allah ka yaye mana su, Allah ka haɗa mana da su. Allah duk Ubangiji subhanahu wataala da zanto ka karɓi ayyukanmu da zamu yi, da wanda zamu yi, da wanda muka yi, Ubangiji subhanahu wataala ka karɓa ka sa mana a cikin mizanin mu. Dan uwanmu da suke ta ƙoƙari wajen karantarwa, da waɗanda suke ƙoƙari wajen yaɗa karantarwar ta kafofin watsa labarai, da waɗannan 'yan sojojin nan da suke gabana, da sauran 'yan agaji, da sauran abubuwa, duk muna fatan Allah ya karɓi ayyukanmu ya sa mana a mizani. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.